Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barka da sake kasancewa da ni Usman Ma'azu a cikin shirin Matasa Ina Mafita, shirin da yake tattaunawa da masana, mahukunta da masu faɗa a bangarori daban-daban akan harkokin matasa domin yadda za a fito wa matasan kitse daga wuta. A yau shirin ya yi tattaki ne zuwa garin Kaduna domin tattaunawa da ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a Najeriya, wanda shi ne wanda ya ƙirƙiri ƙungiyar Arewa Youth Consultative Forum, AYCF, sannan kuma shugaban kamfanin Shalpa Properties and Logistics, sannan kuma a hannu guda mai sharhi kan al'amuran yau da kullum na siyasa da ma wasu al'amuran cikin gida Najeriya da ma ƙasashen ƙetare, sannan kuma wanda aka san shi a fannoni daban-daban, wanda ya yi shuhura wajen kare haƙƙin ɗan adam, wanda shi ne ɗaya daga cikin waɗanda suke tattaki daga nan arewacin Najeriya zuwa yankin kudu domin tattaunawa domin samarwa matasan da suke rayuwa a kudancin Najeriya mafita da kuma daidaito tsakanin waɗanda suke zama a kudancin Najeriya da ma arewacin Najeriya. Masu kallon mu, kada ku shagala, kuna tare da Yarima Usman Shatima, wanda a yau za mu tattauna da shi, za mu kuma taɓa alli da shi mu ji ta ina aka haihu a ragaya. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, za mu so a ɗan yi masu kallon mu ɗan tambihi yadda aka yi aka tsinci kai a harkokin gwagwarmaya.
To, alhamdulillah, kamar yadda ka buƙaci ka yi bayani, magana ne doguwa wanda aƙalla zan iya ba da misali kamar shekara kusan 25 ko sama da na samu kaina a harkar gwagwarmaya a sakamakon yadda ƙasa ta kasance lokacin na ɗalibi na, ina kuma ɗan ƙuruciya na sosai, ina kuma ɗalibi a lokacin muka samu kanmu a cikin mulki na kusan mulkin soja. A lokacin nan kuma kasan mulkin soja dama maganar dimokuraɗiyya abu ne kamar dama ne da hagu, ko dimokuraɗiyya ko mulki na soja. To a lokacin ana mulkin soja, wasu daga cikin muna ɗalibai sai muka ga cewa gaskiya mulkin soja ya kamata a ce a kawo ƙarshen ta. So ko da yake a lokacin ina da shugabanni wanda suke manya, wanda kuma muke ɗaukan karatu da wasu abubuwa wasu a kudancin ƙasa, saboda kusan na fi ba da kusan in ce na girma sosai a kudu fiye da nan arewa a wannan lokacin kenan. Na taso na samu ana mulkin soja kuma muna ɗalibai a lokacin. To a lokacin babu abin da muke gani illa muna ganin cewa ita mulkin soja ba abu ne wanda ta kamata a yi ta nan Afirka ba, ba ma Najeriya ba gabaki ɗaya. So wasu ƙasashe za su iya ɗaukar demokradiyya suna idan me yasa a ita Najeriya ba za a yi demokradiyya ba? To yin hakan sai muka haɗu da malamai kuma da suka goge akan harkar, sai muka samu kanmu a cikin wannan gwagwarmaya na ƙarƙashin shugabancin irin mutane kamar Gani Fawehinmi, tsohon lauya ne da ya rasu yanzu, sai irin su Beko Ransome-Kuti, sai irin su Anthony Enahoro. Dan saboda kusa in ce wannan gwagwarmaya an fi yin ta kudu a wannan lokacin. To yin haka sai muka samu kanmu a ciki da ina ɗalibin na karatu ne a can Lagos, na samu kaina cikin ɗalibai wayanda ake turawa mu je mu sa posters, ana harbi da bindiga, ana sa tear gas, muna guje-guje da sauransu ne. To inda na fara samun kaina kenan a harkar gwagwarmaya. To yin haka muka yi nasara bayan an gama da maganar Babangida, wannan al'umma na June 12 da aka kare shi, aka zo aka shiga kuma harka na gwamnati na Abacha. Bayan na Babangida shuɗe, Shonekan ya zo, an samu duk dai mana yara haka dai na san muna ta participating a activities na gwagwarmaya. To yin hakan kuma sai muka samu kan ba gwamnati na Abacha. Na Abacha ma muka ɗan yi gwagwarmaya haka dai har kuma daga ƙarshen ta dai Allah ya ɗauran Abacha, sai Abdulsalam ya karɓi mulki. To Abdulsalam ya karɓi mulki kuma muna biyayya, muna ta gwagwarmayan da still ba mu daina yi ba. Lokacin kuma ga wannan president, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da sauransu, duk suna cikin gwagwarmayar lokacin da inda na basa Tinubu kenan. So sai muka zama kamar muna ɗaukan karatu a wurinsu, a ce yau za a yi meeting, za a yi kaza, za a yi kaza. Inda na saba na fara da irin su Shehu Sani, su Uba Sani gwamnan Kaduna da sauransu. Duk da yake a lokacin su fi ni shekaru, amma ina da yi ƙoƙari haka tare da kuma wanda suke kamar sa'o'i na, muna abubuwa sosai. Kan a zo a fara kame kame. To aka fara kame kame da muka yi haka, wasu daga cikin aka kama, wasu aka kashe, wasu aka yi abubuwa da yawa, ba mu daina ba har ƙarshen ta dai da pressure ta pressure. Shi ma gwamnatin Abdulsalam ina ji da kai shekara da tsakanin shekara wata 10 zuwa 11 suka mika mulki ga suka hada zaɓe, aka yi siyasa, Allah ya kawo Obasanjo. To Obasanjo ya zo da still wasu mu ba mu yi ƙasa gwiwa, muka ci gaba da adawa da wasu abubuwa da muka gani cewa ba daidai ba na gwamnatin. To shine fa inda na samu kenan harkar gwagwarmaya kenan.
A alif 2004 sai na samu kaina a matsayi na shugabanci na wata ƙungiya da aka haɗa ita PRONACO, wanda aka bani shugaban matasa na Najeriya gabaki ɗaya. To a wannan kuma lokacin ita ma ina matsayin shugaban ƙungiyar Arewa, saboda maganin yana da yawa. In na koma kan ƙungiyar Arewa, zan ce a alif 2001 da biyu aka haɗa ƙungiyar AYC. To amma ba ni ne shugabanta na farko ba, saboda lokacin an yi shawara akwai buƙatar a haɗa ƙungiya. In ka tuna lokacin Obasanjo an samu rigingimu da yawa a kudancin ƙasar nan, musamman ta wuraren ƙasar Yarbawa. An haɗa wata ƙungiyar OPC wanda aka samu matsala tsakanin ita da 'yan Arewa, aka dinga rasa rayukan mutane, ana kashe mutane da yawa. To sakamakon haka mutane kamar irin su Yusuf Maitama Sule da MD Yusuf da Sunday Awoniyi da sauransu da har Hamidu Ali Shaka ya shawara ta akwai buƙatar a haɗa ƙungiya wanda za ta zama tana cikin na SSS na wayannan ƙungiyar OPC. To sai aka duba da an haɗa a nan Kaduna, aka samu wani retired captain mai suna Sagir, shine shugaban Arewa People's Congress. Sai mafi yawan lokaci sai dai yi magana ba action. Za ka ce dole sai an samu wanda zai iya operating a kudu, wanda ake tsammani cewa kuma ya riga fahimci inda terrain ɗin take, zai iya taimaka ma mutanen mu na Arewa. Sai aka kawo sunana. To kuma lokacin na zo a matsayin sakatare, daga baya aka ga abin ta gagara, sai aka ce min kawai a bani shugabancin ƙungiyar AYC. Ita ƙungiyar AYC kuma pressure group ne, political pressure group. To sai da aka hada aka bani shugabanci, sai na jajirce aka samu maslaha tsakanin OPC da ƙungiyar nawa da Niger Delta, don ba tsaya kan Yarba ba, tunda abun da ke faruwa a Lagos shi ke faruwa a Port Harcourt, shi ke faruwa a Owerri da wasu wurare. Sai na tabbatar bayan da za mu yi mu zama muna kyamatar mutanen da muna gudun su, ko kuma muna magana ba tare da muna samun zama da su ba, a samu maslaha kan matsalolin yadda za a kare hakkin mutanen mazauna kudancin ƙasar nan da kuma wanda suka taso ma daga arewa suke zuwa sai su samu kansu a cikin haɗari, ko a kashe su a hanya, ko na sakamakon wasu laifi da ake zargin shugabannin arewa sun yi ma mutanen kudu, musamman soke wannan zaɓe na Abiola da sauransu, ya haifa abubuwa da yawa. To yin haka shine ya kawo ni into limelight a wannan 2004 din. Kuma sai Allah da ikonsa sai aka bani wannan shugaban ƙungiyar PRONACO, director na youth. To yin hakan kuma a lokacin ita wannan ƙungiyar tana fafutukan tabbatar da ɗaurewar demokradiyya a Najeriya, kuma da buƙatar cewa ita kanta kundin tsarin dokar da aka bamu wanda muke amfani da shi, wanda ta fito a 1999, wato 1999 shine 1999 da Abdulsalam ya handing over power. Muna zargin ita kanta wannan kundin tsarin dokar tana da matsala, saboda babu lokacin da aka zauna aka wani taron da aka yi yanda aka yi fasalin yanda za a da wannan kundin tsarin doka. Sai muka zama muna adawa da ita kanta wannan kundin tsarin doka, wanda har yau ina ɗaya daga cikin masu adawa da ita. Saboda
Kamar a lokacin ne aka yi gyaran fuska a kundin tsarin?
Eh, an yi gyaran, amma duk duniya babu inda aka zauna aka bar soja ta zama ta tafi da kundin tsarin doka da ba mutane a demokradiyya. Demokradiyya tana ba da dama ne mutane su koma daga ƙasa har sama a da takarda wanda ake buƙata, a ce wannan mun yarda da shi, wannan littafin mun amince da shi. Akwai abin da mutum ke kira, in aka fara aka yi consulting aka fidda takardar, sai a zo wani guri a zauna gaba ɗaya na ƙasa, a zama kamar a Abuja ko wani guri babban birni, sa ce to wayannan rassan na arewa da kudu da wayan tsangurar a zo a zauna a amince da takardar. To aka amince da wannan kundin tsarin dokar, sai aka ce an yarda da shi a matsayin kundin tsarin doka na ƙasa. To ya zamanto ya halaka, ya zamanto wato ya samu legitimacy. To a nan ake fidda kundin tsarin doka. To amma na wannan da aka bamu na kundin 1999, babu inda aka samu wannan constitutional conference da aka fidda wannan takarda. Kawai tsari ne na soja na gwamnatin Abdulsalam ta fito da ita ta ɗora ma 'yan Najeriya. Shine muke cewa constitution wanda aka yi foisting ma 'yan Najeriya, wanda aka ɗora musu dole aka bata biyo ta yanda ya kamata a yi zata demokradiyya a samu wannan kundin tsarin dokar ba. To muna adawa da ita har daga lokacin mun samu har mun je kotu, wanda na ɗaya daga cikin wanda suka je kotu a lokacin, mun kai mu bakwai. Har yanzu maganar tana kotu, ba a yi wani abu a kanta ba. So da na zama youth director na PRONACO, na samu dama na gana da manyan mutane, wanda a lokacin har na wakilci Najeriya a US da UK da wasu ƙasashen duniya, wanda muka tafi tare da mutane kamar Anthony Enahoro. Ina ji za ka san Anthony Enahoro, wanda ya moving motion na independent Najeriya, su Wole Soyinka, su Beko Ransome Kuti da sauransu, wanda na wakilci matasa. So mun yi mun dawo, mun sake dawo Najeriya dai haka har muka zo a 2005 da shida, a yayin da muke wannan conference din, Obasanjo shi ma da nasa conference din, Haka shi ma yana nasa, muna namu. Shine wannan confab nasa da ya zo da agenda na third term, wanda muka yadda muka dinga rigima da shi a lokacin. Kuma a lokacin shi ma sai aka fara kame kame, aka kama wasu daga cikin mu. Muna wannan adawa, babu da irin wulakanci da mun gani ba a wannan gwamnati na Obasanjo har ya ƙara mulkin sa. A ƙarshe da aka samu Umaru Musa Yar'adua ya zo, ba mu daina wannan gwagwarmaya ba akan da ya kundin tsarin doka har Allah ya kama inda muka zo yau. Har yau da nake maka bayani, duk da muna da reservation akan harkan ita kanta kundin tsarin dokan, ya kamata a canza ta, a yi ta in a way that mutane za su zama cewa kowa ya samu input ya sa a ciki, ya zama an amince da ita. Wannan shine gagara da ake fafutuka har yanzu a ƙasar Najeriya. So na san background ina ce zan baka labarin yadda har na kai inda na kai, gaskiya labarin ina da yawa, amma in nutshell, this is the background na gwagwarmaya.
Idan yanzu za ka samu dama ka zama gwamna a jihar Kaduna, wace matsala za ka fara tunkara?
A na farko, ci gaba ba ta yiwuwa. Idan samu dama, ba abin da zan fara fuskanta sai ga yadda zai na farko a kawo ƙarshe a harkar rashin tsaro, saboda in ba tsaro ba yadda za a yi a samu a yi walwala, a yi kasuwanci, a yi abin da za a yi a taimaka ma al'umma. Zan fuskanci issue na rashin tsaro, zan kuma tabbatar na duba yanayin yadda za a taimaka wa mutane wurin ƙara ingancin ilimi da kuma sana'a. Wanda za su yi karatu a tabbata an musu sauƙi, a ba su dama su yi karatu. Wanda kuma suke buƙatar sana'a, tabbatar na buɗe wurare da za a koyi sana'a na hannu, kuma gwamnati ga yadda za ta yi amfani da dama da kakkafa mutane, saboda duk inda aka yi aka samu mutane suna, aka samu rinjaye wurin waɗanda suke da sana'a, za ka ga issue na crime, aikata laifuka da rashin bin doka da oda, za ka ga duk ya ragu, saboda kowa na da abin da yake. Amma aka ce an zauna kara zube, ba abin da ake dama, ba abin da za a fuskanta illa rashin tsaro. So zan tabbatar na mai da hankali na wurin maganar tsaro, ƙoƙari akan inganta ilimi na farko, na biyu kenan. Na uku kuma a tabbatar cewa kowa ya samu sana'a yana yi. Ba lallai ne kowa ya zama ya yi aikin gwamnati ba, ba lallai ne kuma kowa ya ce ya zama ɗan kasuwa. Kowa ne duk inda aka ga hankali ka karkata, zan tabbatar na ba da goyon baya a taimaka maka ka samu wanda ya kamata ka. So abin da zan iya gaggawa in ke na farko, sai a ci gaba kuma da abin da ya kamata. Shi shugabanci na al'umma ba wani abu ne mai wuya ba. Idan za ka kawo tsoron Allah da adalci a cikin tsarin ka, za ka ga komai ya zo kan sauƙi. To wayansu abubuwan da gangan shugabanni suke kawai da sun fuskara wa mutane da wasu biyan bukatunsu. So na gani wannan ba daidai ba ne.
Kamar?
Dai yadda zan kalli abu ya bambanta da wanda yake ɗan siyasa ne kawai, saboda ni duk rayuwa na gwagwarmaya da taso. Ni na san menene talauci. Na girma a gidanmu, na taso a cikin talauci. So saboda haka na san menene mutum ke ji a cikinsa, na san kuma abin da talaka ke fuskanta na rayuwa kusan kullum, saboda ina cikin su a kullum. Duk da haka, duk da kaga da haka ina cikin su kullum, ina jin koke koken su, ina kuma abin da zan yi ya gwargwado. Saboda haka ba wani abu da zai zo mu samu ba, za mu yi abubuwan da ya kamata mu tabbata an taimaka musu. Abu ne mai sauƙi.
A shekara ta 2023 matasa sun yi ta kiraye-kirayen ka da ka zo ka tsaya takara a jihar Kaduna, walau na jagorancin jiha ne, na gwamna ko kuma na sanata. Sannan kuma a kwana-kwanan nan ma matasan sun dawo, duk da cewa an fara shiga kakar siyasa ta shekara ta 2027. Shin za ka amsa kiran matasa a wannan karon ko kuwa?
Magana guda biyu. In ka nuna can baya, 2023, ƙungiyoyi na ƙasa da hada kudu sun ta kiraye kirayen biyu yadda za a yi a ga yadda za a tabbatar cewa in za a yi formation cabinet na ministerial appointments, sun ga cancanta ya kamata mu samu mukamin minista. To Allah da ikonsa, Allah ya bi ba ka san komai sai Allah ya yi. To yanzu kuma kiran ya yi ƙarfi da yawa, musamman a arewacin Najeriya, musamman kuma a cikin garin Kaduna. In ka duba kusan ƙungiyoyi matasa har da dattawan yanzu ana kiraye kiraye suna buƙata a fito in yi takara. To akwai haƙƙi na iyali a kaina, akwai haƙƙi kuma na wayansu shugabanni na da nake ganin girman su, ya kamata in same su in ba su shawara, su shawarce da aka abin da ya kamata. Ba zan iya kiran al'umma ba suka kira na akan zo ba, saboda na san duk wanda ya kira ka ce ka zo ka yi takara, yana kiran ka ne akan ka zo ka yi aiki ka ceci al'ummarka. Ni tunanin nake daga shugabanci. To duk abin da zai zama kuma za a baka aiki ne kamar amana aka baka, to yana buƙatar ka samu natsuwa, ka ga cancanta da kuma yiwuwan haka, ka yi shawara kuma ka ga eh, za ka iya karɓar wannan amana. Ni buri na ba kawai in tashi karɓi mukami ko in shiga cikin gwamnati in yi shugabanci ba.
Saboda in hakan nake buƙata, ai duk abin da nake buƙata Allah ya bani su, ban bukatan wani abu in dai kai na ne. To amma saboda kira ne na al'umma, akwai buƙatar ka yi nazari, ka yi shawara, ka ga kuma cancantarsa. So ina nan ina shawarwari, ina kuma samun shugabanni na, ina magana da saboda ni ma ina da gaba ne.
Ka gamsu da salon jagorancin gwamnatin Uba Sani a jihar Kaduna?
Gaskiya muna ƙoƙari akan kuma inda muka fito. In ka duba abin da Nasiru ya yi shi ma shekara 8, banda tsagiranci da rashin mutunci da babakere da sata, ba abin da Nasiru ya Kaduna. To in ka duba kuma yanayi na Uba, za ka ga ana bin shawarar mutane, ana biyayya. Ita shugabanci da babar ta gada kenan. Kuma yana buɗe kunne ya ji kukan talakawa, yana taimaka musu. Kusan duk abin da Nasiru ya kulla, Uba ya kusan warware su duka, musamman a fannin wurin neman ilimi. In ka duba kuɗin da ya tura mutane na makarantu, Uba ya sauke shi da wurin kashi 50. In ka duba yanayi da gidaje da Nasiru ya ƙwace, ka san ya fi kowa sanin inda amfanin fili take da gidajen mutane ba bakire ko da ya minista ya yi ta a baya. Shi ma an samu nasara, Uba ya samu wa'inda suke da gidajensu da takardu su ya bar musu da gidajensu. Ana da ana bar mutane kasu duk damage da Nasiru yake na Kaduna. Ana magana ana cewa a'a, yana tashi, wallahi tallahi ya rantse har da wanda ya halicce shi bai taɓa satan ko sisi ba. Ai ka san bai gari ne ai ba yadda zaka ce ka tafi ka shugabancin ƙasa kamar Kaduna shekara 8, ka ce ba kai ba bakire almunda hana da dukiyar mutane, ka ce kai ka fito salon ala ba ka taɓa cin ko sisi mutane. Ai ka sa akwai yaudara da ƙarya cikin wani al'amari. To ni kira ma da nake dai, abin da ke mamaki shine har yanzu ina mamakin a ce wai 'yan majalisun na Kaduna sun kasa ba samun courage din abin da ya kamata su yi da gaggawa su tabbatar an kama shi, an yi masa hukunci. Ya shi gwamna, tsohon gwamna, shi Nasiru El Rufai, a bincike shi, in an kama shi da laifin abin da ake zargin sa da, saboda already sun fitar magana, kuma magana tana da public space a kotu. A tabbatar an bi wannan magana. In ya buƙaci a kama shi, a bincike shi, a bincike shi. In ya yi laifi a hukunta shi, bai fi ƙarfin a kashi gidan yari ba, kamar yadda ake ma kowa shi ma ya masa. Ni abin da yake expecting aiki ne.
Amma wasu suna gani kamar shi gwamna Uba Sani ya butulce wa shi.
Ba maganar butulci, magana ne na alƙawari, magana ne na amana. Amana kuma ba Nasiru El Rufai ya ba Uba amana ba, mutanen Kaduna suka zaɓe Uba suka ba shi amana. So zai bijire ma mutanen ne ya bi tsohon abokinsa, ko ya kamata ya abin da ya kamata, sakamakon ya san cewa zai koma ga Allah ya yi bayani akan shugabancin da aka ba shi na amana? Dole bi Allah zai bi. So saboda haka ba magana mutunci a ciki.
Amma wasu suna ganin
In magana mutunci ne, ce ina mutunci zo shi lokacin da aka zaɓen Nasiru ya nuna maka Allah, kai kaga alamar Nasiru ya ba son Uba ya ci zaɓen? Ai akwai da Nasiru ke so, Allah ne bai ba. To saboda haka magana wata amana, ko da Nasiru da ya kawo shi, Uba bai da wurin, bai da alƙawarin kundin tsarin doka da ya ɗauka da ya rantsuwa da Qur'ani da ya ɗauka ya rantsuwa aka kaddamar da shi, bai isa ya ce zai saba wannan alƙawari ne ba Allah ba. Allah shi ke gaba da kowa. So saboda haka babu wani magana mutunci a cikin harkar Uba.